Tsarin wannan sabon tallafin shine a yi ciko da zai cike giɓin da ke tsakanin dala da naira. In aka ƙyale, zai zama da tuni ya wuce wannan naira 500, 600 ɗin da ake da, ko in ce naira 600 da 'yan kai da man yake a lita. Da tuni ya tsallaka, shi ma ya kai kamar ka ce naira 1,300. Shi ma zai iya bin dala, wato lita za ta iya bin dala, za ta iya kaiwa kamar naira 1,000 haka ko 1,300. To amma a ƙoƙarin gwamnati na ganin ba a samu haka ba, sai ta ba da wani kaso na kuɗi tana cike giɓi da ake samu a tsakanin naira da dala a ɓangaren man fetur. To wannan shine bambancin da ya kamata a fahimta. Tallafi daban, tallafin man fetur, sannan kuma cike giɓi tsakanin naira da dala yayin sayan man fetur.
A daidai wannan lokaci muna tare da Malama Rahama Abdulmajid, mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan harkokin rediyo da kuma kafafen talabijin.
Eh, to a gaskiya lallai gwamnati ta ba da umarnin cewa ita NNPC ta yi ciko. Ciko, akwai bambanci tsakanin tallafi da ciko. So ana samun gibi tsakanin naira da dala, kuma kasancewa shi dai wannan man a kasuwar duniya ana kasuwancinsa ne da dala. So kaga idan muka yi la'akari da irin tashin da dala take da faduwan da naira ta yi, lallai za a samu tasiri a farashin mai a Najeriya. To ƙoƙarin gwamnati a nan wajen shine kada wannan tasirin rawa da naira take yi ko kuma farashin dala da yake ƙara tashi ya yi tasiri a cikin farashin mai da ake da shi a yanzu. So ya kamata mutane su bambance: akwai tallafin mai wanda shi sunan shi a sanya kuɗi a cire wani ɓangare na man, gwamnati ta saya wa talakawa wannan ɓangaren. So wannan shi kuma tsarin wannan sabon tallafin shine a yi ciko da zai cike giɓin da ke tsakanin dala da naira. Idan ba mu manta ba, lokacin da aka cire tallafin man fetur, wanda hamman ya haura zuwa naira 500, a wannan lokacin dala bata ma ƙarasa naira 800 ba, ko tana wajajen naira 800 ba kaɗan. To amma a yanzu da ta tafi naira 1,000, har wani lokaci da 500 haka, kaga ya ninka farashinta. So wannan yasa dole in aka ƙyale wato kuɗin, tunda man ba shi da tallafi, in aka ƙyale zai zama da tuni ya wuce wannan naira 500, 600 ɗin da ake da, ko in ce naira 600 da 'yan kai da man yake a lita. Da tuni ya tsallaka, shi ma ya kai kamar ka ce naira 1,300. Shi ma zai iya bin dala, wato lita za ta iya bin dala, za ta iya kaiwa kamar naira 1,000 haka ko 1,300. To amma a ƙoƙarin gwamnati na ganin ba a samu haka ba, sai ta ba da wani kaso na kuɗi tana cike giɓi da ake samu a tsakanin naira da dala a ɓangaren man fetur. To wannan shine bambancin da ya kamata a fahimta. Tallafi daban, tallafin man fetur, sannan kuma cike giɓi tsakanin naira da dala yayin sayan man fetur.